Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa barkamu da barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Kamar da kuka sani dai, kwanaki kaɗan ne suka rage kamin gudanar da babban taro na ƙasa da za a yi a babban birnin Yamai na jamhuriyar Nijar a ɗakin taro na Mahatma Gandhi, inda kowace jiha tura wakilanta domin tattauna wa'adin mulki da kuma sabon kundin tsarin mulki da kuma wa'adin da sojoji za su yi a kan wannan tsari, da kuma shawarwari da dama da za a ba da ɓangaren noma da kiwo da abubuwan da suka shafi ƙasar ta jamhuriyar Nijar. A bisa haka ne a muka zaƙulo muku wani saƙo na Idris Laminu Kibla FM Kibla Nijar, inda ya ba da wasu shawarwari guda biyar wanda suke ganin idan suka samu shiga a cikin wannan shawara da za a yi a kwanaki kaɗan masu zuwa, sha ganin insha Allahu za a dace da yadda Nijar za ta kasance. Kayan mu shiga cikin shirin mu dai mara idan wannan ne zuwan ka na farko, ka danna mana alamar subscribing da ƙarar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Sannan a taimaka mana da yin liking domin bidiyo ya watsu sosai, sannan kuma a yi mana share. Ra'ayin Idris Laminu Kibla Nijar, wanda ya ce abubuwa guda biyar cif da ya yi nazari a kansu zaman babban taron ƙasa da za a yi, tabbas idan suka samu shiga ciki tsarin sabon kundin tsarin mulkin ƙasar Nijar za su taimaka sosai. Na ɗaya, ya kasance mafi rinjayen cikin dokokin ƙasar Nijar dokoki ne da ke da akwai cikin Alkur'ani mai girma mai tsarki. Ɓangare na biyu kuma ya ce ya kasance yaren Hausa shine yaren gwamnati ko yaren da za a dinga amfani da shi a ma'aikatan gwamnati, ya zama dai shine babban yare na ƙasa kuma shine yaren gwamnati, yare na Hausa, sannan sauran yaruka su biyo baya. A na uku kuma ya ce jam'iyyun siyasa a rusa su gaba ɗaya, sannan a ƙirƙiro ɗabi guda biyu rak. Na huɗu kuma ya ce wa'adin gwamnati ya kasance gajere, misali shugaban ƙasa ya kasance wa'adin shekara ɗaya ne gare shi, idan shekaru 5 zai yi ko shekaru 4, da ya gama su shi kenan. Ministoci ya kasance su kuma shekara ɗaya kacal gare su. Ministoci su kasance shekara ɗaya kacal gare su, za su dinga yin shekara ɗaya kacal za su dinga yi, za a canza musu wurin aikin idan insha Allah hakan zai taimaka wajen hana sace dukiyar al'ummar ƙasa. Na biyar, ɓangaren taro ya kasance jami'an tsaro kaɗai ne su kasance jami'an tsaro kaɗai ne za a ba ikon riƙa bindiga, amma ba a yarda ko wace ƙabila ta riƙe bindiga ba. Daga ƙarshe, idan an yi sa'a wannan shawarwarin sun samu shiga, to sojoji su ci gaba da mulki har sai wannan tsarukan an saba da su, sannan sai a ba farar hula mulki. Idris Lamin Kibla FM.